Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Dr. Abdullahi Ismaila, a tsohon malami a makarantar koyon aikin jinya da unguwar ta jihar Kano, a tsohon malami a ƙaramar makarantar koyon aikin jinya da unguwar zoma ta garin Hadeja, wato School of Clinical Assistant, tsohon malami a kwalejin koyon aikin jinya da unguwar zoma a ta Birnin Kudu, jihar Jigawa, tsohon mataimakin darakta na aikin jinya da unguwar zoma na jihar Jigawa, tsohon mataimakin shugaban ma'aikata na jihar Jigawa, wato Human Resource for Health na cibiyar lafiya ta jihar Jigawa, tsohon shugaban ilimi na kwalejin koyon aikin jinya da unguwar zoma ta garin Birnin Kudu, sannan tsohon provost na Nafisatu College of Nursing Sciences da ke garin Kwankwaso a jihar Kano, sannan kuma provost na Hill College of Nursing Sciences da ke garin Jos a halin yanzu, kuma wakilin ilimin Arewa na farko. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina jawo hankalinmu ga baki ɗaya domin mu zauna lafiya, mu yi koyi da dukkanin addinanmu waɗanda suka yi faɗakarwa akan cewa mu so maƙwabtanmu. Babu addinin da zai ce maka so maƙwabtanka saboda addinin ku ɗaya, babu shi. Sannan zaman lafiya, in ji Hausawa suna cewa ya fi zama ɗan sarki. Saboda haka ina jawo hankalin matasa da kada su yadda wani mutum ƙwaya ɗaya ko kuma ƙungiyar al'umma su yi amfani da su wajen tayar da hankalin jama'a ko tayar da hankalin kansu da kansu. Kada ku yadda a yi amfani da ku wajen ba ku dukiya ko kayayyaki na maye domin ku aibata ko ku cutar da 'yan uwanku. Saboda haka a tare a zauna lafiya, a tabbatar cewa an kiyaye abubuwan da ya kamata a kiyaye, an bi dokar ƙasa, an bi dokar Allah domin a zauna lafiya. Saboda haka ina kira ga al'umma ga baki ɗaya su gane cewa Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce mu daban-daban a ƙasashe daban-daban, sannan ya halicce mu daban-daban a ƙasa ɗaya domin mu fahimci junanmu, domin mu gane juna, ba domin mu tada hankalin junanmu sakamakon bambancin siyasa ko addini ko yare ba. Saboda haka ina kira ga dukkanin al'umma da su yi amfani da wannan tasha ta Al'ansar domin yaɗa manufofi na ci gaba da na addini da na siyasa da na zamantakewa a tsakanin al'umma domin ci gaba da zaman lafiya a wannan ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.